Har yanzu muna kan batun kiwon lafiyar. Jami'ai a jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya sun ce suna ƙara azama wajen shawo kan ɓarkewar cutar kwalara, biyo bayan mummunan ambaliyar ruwa da ta faru a baya-bayan nan da ta raba kusan mutane miliyan 2 da mahallansu. Ga ƙarin bayani a wannan rahoton.
Barkewar annobar kwalara ba sabon abu ba ne a jihar Borno, babbar cibiyar tashe-tashen hankulan tsatsauran ra'ayin Islama na tsawon shekaru 15, wanda ya raba dubban mutane da muhallinsu da suka koma rayuwa a sansanonin 'yan gudun hijira. Suna kuma fama da ƙarancin kayayyakin tsaftace jiki da tsaftataccen ruwan sha. Sai dai sakamakon ambaliyar ruwan da aka yi a Maiduguri a 'yan kwanakin baya, ana kyautata zaton akwai karuwar kamuwa da cutar ta kwalara bisa bayanan kwamishinan lafiya na jihar.
Muna samun karuwar alƙaluman mutane da suke fama da gudawa, lamarin da ake kyautata zaton cewa kwalara ce, wanda baya rasa nasaba da iftila'in ambaliyar ruwan.
Kwamishinan ya ce ya zuwa yanzu dai babu labarin wanda ya mutu, sannan gwamnati tana ɗaukar matakan shawo kan lamarin.
Domin rage tasirin barkewar cutar ta kwalara, ma'aikatar lafiya ta jihar Borno ta samo maganin rigakafin cutar kwalara da ake sha guda 300,000 daga ma'aikatar lafiya ta tarayyar Najeriya. Kuma muna matuƙar godiya da wannan taimakon. Kana muna rarraba maganin rigakafin a sansanonin 'yan gudun hijira da al'ummomi da ambaliyar ta shafa.
Akalla mutane 500 ne aka ba da rahoton suna gudawa a cewar Gana, inda lamarin ya fi kamari a ƙananan hukumomi biyar. Daga cikin matakan da gwamnati ta ɗauka don shawo kan matsalar, an maida cibiyar lafiyar al'umma ta gaggawa ta jihar zuwa cibiyar gudanar da ayyukan sa ido, ba da sanarwa a game da haɗari da tuntuɓar al'umma da kuma gudanar da mahimman ayyukan lafiya, kariya daga kamuwa daga cutar, tsaftace ruwa da kula da tsafta.
We've seen so many cases in the past few weeks.
Abdullahi ya ce mutane da dama sun kamu da cutar cikin 'yan makonnin da suka gabata zuwa 'yan kwanakin nan, kuma mun yi nasarar ba su kulawar da ta dace. Lamarin ya shafi al'ummomi da dama a Maiduguri, musamman ma mutanen da ke sansanin Gubio. Mutane da dama sun kamu da cutar a can.
Ƙungiyar likitoci ta Medecins Sans Frontières ta kafa cibiyar kula da masu kwalara da za a iya faɗaɗa ta ta ɗau gadaje 100 in akwai buƙatar hakan.
Abdullahi ya ce muna kuma da wani wurin da ya fi wannan girma, inda ake kula da masu cutar kwalara wanda ya fi wannan gadaje. Saboda haka mutanen da ke da alamomin cutar kwalara sukan je waccan cibiyar don mu ba su kulawar da ta dace kafin mu sallame su su tafi gidajensu.
Ambaliyar ruwan ta Maiduguri ya faru ne bayan wata madatsar ruwa ta tumbatsa sakamakon ruwan sama kamar da bakin kwarya, wanda ya yi sanadiyar raba miliyoyin mutane da gidajensu, sannan ya lalata cibiyoyin kula da lafiya da sauran gine-gine.